Zamfara ta Tsakiya, wato Honorable Ikra Aliyu Bilbis, yake gabatarwa a wannan yanki. A yanzu haka muna tare da shi shugaba, wato coordinator na shi mai girma sanata. A ranka ya daɗe, za mu so ka bayyana ma masu kallon mu cikakken sunanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda lokaci daban-daban na sha ambata sunana, shine AA Okashi Shinkafi. Wannan shine sunana.
Ranka ya daɗe, ya yanayin rabon wannan tallafi zuwa yanzu?
To alhamdulillahi, bisa ga nauyi da mai girma sanata na Zamfara Central, Distinguished Senator Ikra Aliyu Bilbis, ya ɗora mana, kuma ƙarƙashin jagoranci na, ina coordinator nashi na Zamfara Central. Alhamdulillahi, tun asalin al'amuran nan da amincewarsa ne da yardarsa da ƙudurinsa na ganin cewa ya samar ma al'ummar shi, mazaɓar shi, yankin shi abubuwa na ci gaba, abubuwa na amfani, abubuwa na moriya. Alhamdulillah, wannan ɗabi'arsa ce, tarihin shi na rayuwa, tarihin shi na siyasa ya bayyana da haka. Da wannan ne ma kake ganin dukkan mu'amalolin shi na siyasa yana yin nasara, an zaɓe shi a lokaci daban-daban, a matsayi daban-daban, kuma an ba shi muƙamai na siyasa a lokaci daban-daban, a mataki daban-daban, a cikin gwamnati daban-daban. So alhamdulillahi, daidai wannan gaɓa da muke ta wannan lokaci ta azumi, mai girma sanata ya yi abubuwan da ya saba yi, wanda yake a ɓoye da wanda yake a bayyane. Sanin kowa ne da yawan mutane sun san alfanun shi, sun san alfanun shi a lokaci daban-daban. So yanzu kuma wannan shekara da Allah ya kawo mu, tun kamin ma a rantsar da shi a matsayin sanata, bara kenan a lokacin azumi, mun ma inconclusive a cikin azumi. A daidai wannan lokaci ya ayyuka irin wannan na tallafawa al'umma na abinci. A wannan karon kuma da Allah ya kawo mu wannan shekara, kaga an lullunka abin linkin ba linkin. Domin mun raba buhuhuwa guda 13,000 tsakanin gero, dawa, garin masara da kuma shinkafa. So alhamdulillahi, wannan abubuwa an ɗauki mataki domin ya kai mataki na ƙasa, na mataki na rumfa. Kuma yanda aka tsara abun, alhamdulillahi, kwamitoci da aka shirya tun daga mataki na rumfa da kwamitoci na ward da kwamitoci na local government, kowa ya iya yi ne, kowa ya yi kwatanta aikin shi. Wannan ya sa abubuwa da saƙon mai girma sanata ya isa inda muke buƙata ya isa. Kuma mu dama babban nauyin da aka ɗora mana kenan. Kuma alhamdulillahi, da mu da abokan aiki mun iya yin mu domin mu sauke wannan nauyi. So wannan tsari shi kanshi sanata abin ya burge shi. Kuma gwamna ya yi jinjina gwargwadon jinjina. Wannan ne ma daidai lokacin ne ganin abin ya burge gwamna, abin ya ba shi sha'awa, ya ga namijin ƙoƙarin da mai girma sanata ya yi a garin Tsafe wurin ƙaddamarwa. A daidai lokacin ne shi ma ya ambata cewa shi a matsayin na gwamna da gwamnatin shi, su ma sun gama shirye-shirye, ba daɗewa ba za su ba da nasu tallafin abinci ga al'umma. Kuma mun ga shaida domin matan mai girma gwamna tana nan tana zagayawa tana ba da wannan tallafi ga al'umma a local government daban-daban. So in ka lura kuma, banda kayan abinci da aka raba, mai girma sanata yana da shiri tun can baya da shekara 10 na ciyarwa da santoci da yake buɗewa a cikin nan, musamman a cikin yankin shi. Wannan karon ma ya ƙara faɗaɗa. Don yanzu mun yi lissafi muna da santa kimanin santa 200 wanda ake ciyarwa government.
a local
Local government. Kuma alhamdulillahi, da can ya saka a ɓoye yake. So mu kuma muka gaya masa cewa da akwai ayyuka na alheri wanda bayyanar da su shi ma alheri. Domin ana samu daga cikin mutane wasu su yi koyi, wasu su yi shauƙin kwaikwayo da irin ka aikin alheri. Kuma shi ma mai girma sanata ya yi irin wani yana aikin alheri don ya ji wasu ba a can baya shugabanni mutanen kirki sun yi, shi yasa shi ma ya yi koyi da su. So duk da yake an ce in za ka ba da alheri, to ka bayar da ka dama ta bayar hagu ba ta sani. To abin da ake nufi, shi mai girma sanata yana koyi da wannan. To mu kuma muka ce a buɗa, a faɗi, ba don komai ba, domin waɗansu na baya su koya cewa ayyukan alheri ana yin su, kuma ana yin su bayyane, ana yin su a ɓoye. So alhamdulillahi, wannan ayyuka duka gaba ɗaya suna nan suna gudana.
Mai girma sanata shi ne ke wakiltar wannan yanki a wannan lokaci. Cikin tsare-tsaren da kuka yi, an yi tsare-tsare har zuwa ga shin wannan tallafi da mai girma sanata yake bayarwa ya shafi 'yan jam'iyyar PDP ne kawai ko ko dukkan al'ummar jihar Zamfara waɗanda Yake wakilta a wannan yanki tun daga APC da kowa da kowa.
Ai magana ta gaskiya, bambanci na jam'iyya ba matakin sanata ba ko matakin gwamna ya sha huɗu. Cewa duk abin da aka kawo na al'umma ne, duk abin da aka kawo na mutanen Zamfara ne. Ko da zama ya kawo ka Zamfara, ma'ana kai ba asalin indigene ba ne, zama ya zaunar da kai, za ka more dukkan arzikin da a cikin Zamfara, ko na abinci, ko na ruwa, ko na titi, dukkan abin da gwamnati ke iya ba ma al'umma, kai ma za ka iya. So da wannan ne gwamna da gwamnatin shi da gwamnatin Dr. Dauda Lawal take kira cewa duk abin da za a yi, a yi ma al'ummar jihar Zamfara, ba maganar wannan jam'iyya kaza, wannan jam'iyya kaza. Wannan an tsaya takara ne.
Gata duk ta lalace. Kuma kai ke raba wannan shinkafa, tun daga shi mun same ku inda ke rabo. Me za ka ce dangane da wannan bidiyo da ke yawo?
To kaga in ka zo da maganar shinkafa ta lalace, wata magana ce guda. Ta farko, lalacewar ta ko kuma wani uzuri da za a faɗi game da ita, sai in abu ya tabbata gare ka. Duk da ka ce an ce yana yawo a social media. To a social media abin da ya kamata mu gani mu shaida, duk da duk ɗan adam ya san kuskure ne, ganganci ne, wulaƙanci ne ga ni'imar Ubangiji ka tozarta abinci. Kai ko cewa aka yi ga abinci an yi, ɗanɗanon shi bai gamsar da kai ba, cewa an kai ka janye, ka cire hannunka ka haƙura da shi. Kar ka soki abincin nan cewa wai bai da kyau. To balantana ma har mu ji cewa wani ya zubar da shinkafa don ba shi. Lokacin da kake ji baka da buƙatar abu, kai a wurinka bai ma daɗi ba, wani na da buƙatar shi. Da haka daidai wannan gaba, in har akwai wanda ne ke jin cewa shinkafa ba ta masa ba, akwai cikin mutane wanda suna da buƙatar ta kuma za su je su gyara abu su ci abu su kuma su samu natsuwa, kuma su yi ma Allah godiya, kuma su yi ma wanda ya ba su addu'a. Don haka kullum ɗabi'a ce ta ɗan adam. Da yawa za ka ga wani ya soki abu kan bai yi masa ba, ko bai son shi. Na gaya ma misali, ko da abinci ne, ai ko restaurant ka je, akwai wanda an ba shi wani abinci yana amai, amma wani lafiya lau zai ci abinci shi. Wani kifi ma bai so, wani nama ma bai ci, wani ƙwai ma bai so, wani bai shan kunu, wani bai cin shinkafa. Mutane an kakkasa su iri daban-daban. Don haka in an ba da shinkafa wani ce ba ta yi mashi kyau ba, ai bai shi mu ga wurin mu bai yi laifi ba, ra'ayin shi ne. Ko kasuwan da ake sayar da shinkafa kala kala ce. Za ka sai wannan in kana so, wannan farashin ta kaza, wannan farashin ta kaza. In kana so daidai buƙatar ka za ka saya. Don haka dan wani ya faɗi wata magana mai kama da wannan, ko ba zai taɓa mu ba, ba zai girgiza mu. Al'umma aka ba, kuma su suna nan suna godiya, suna jin daɗi. Duk wanda ya wata magana mai kama da cewa wata shinkafa ko ta yi kaza ko ta yi kaza, wannan daban. Kuma mu ma bisa namu a kallo da nazarin al'amura da suka gudana, in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu ga cewa wasu abubuwa na aikinmu da muke gudanarwa a ofishin mai girma sanata za mu inganta su da taimakon Allah. Matsayin shi sanata, karo ne na farko da aka faɗaɗa wannan gudunmuwa da taimako da tallafi ga al'umma. Karo na gaba, da izinin Allah, wasu abubuwa za mu inganta su tun daga matakin wurin aje kaya da matakin yawan kayan da za muke so a lullunka da kuma faɗaɗa waɗanda za a ba a matakin rumfa da sauransu. Kuma da harkar transportation da harkar tsaro, duk wayannan abubuwa suna daga cikin abin da za mu pointing out domin mu ga an inganta su. Yauwa.
To daga ƙarshe.
To daga ƙarshe.
Mene kiranka ga su al'ummar da suka
Daga ƙarshe dai, kamar yadda shugabanni suka saba yi, cewa suna kira a yi addu'a ma jihar Zamfara. Domin jihar Zamfara tana da matuƙar buƙatar addu'a da maƙwabtanmu, maƙwabtan jihohi da Najeriya baki ɗaya. Muna cikin wani yanayi da muke matuƙar buƙatar addu'a. Kuma mu yi ma shugabannin addu'a. Waɗanda suka taimake mu da taimako komi ƙanƙancin shi, tun daga mai girma gwamna da sanata da waɗanda aka zaɓa a cikin jam'iyyar PDP da ma wanda aka zaɓa a cikin wata jam'iyya da ɗaiɗaikun al'umma da suke iya ba da gudunmawa da tallafi ga al'umma, duk suna da buƙatar musu addu'a. Don ƙarfafawa ne, faɗaɗa arziki ne, kuma ƙara yalwanta arziki ne a cikin al'umma. Da wanda aka ba da wanda ya ba da, duka kowa na buƙatar addu'a. Kuma muna fatan wannan ibada da muke yi ta ciyarwa da shayarwa da tallafa ma al'umma da kuma ibada azumi da dukkan ibadodin da aka ƙunshi a cikin wannan wata, muna roƙon Allah shi karɓa mana. Kuma muna kira ga al'umma cewa duk wanda an ka ba daidai wannan gaba, mun sani mai girma sanata da gwamna Dr. Dauda Lawal da sauran al'ummomi da suke irin wannan aiki, in ka lura nau'in abincin nan da aka raba, da gero da dawa da masara da shinkafa, duk kaya ne wanda ake sarrafawa a cikin gida. Yana ƙara Ƙarfafa tattalin arzikin al'umma da tattalin arzikin gwamnati da tattalin arzikin ƙasar nan da jihar nan gaba ɗaya. Don kuɗi ne aka zuba cikin al'umma manomanmu, kuma kuɗi ne aka bari a cikin gida, kuma kayan da ake sarrafawa ne cikin gida muka saya. Babu wani abu daga cikin kayan da muka raba wanda muka fito da shi daga ƙasar waje. Don haka kaga mun ansa, al'umma ta ansa kira, musamman shugabanninmu, gwamnanmu da sanatanmu, duk sun ansa kira na cewa a ƙarfafa ma manoma, a ƙarfafa ma tattalin arzikin cikin gida. Kuma wannan manuniya ce, sun yi iyayensu, kuma muna kyautata zaton wannan na ƙara ƙarfafa bunƙasa tattalin arziki da kuma bunƙasa tattalin arzikin mutane. So alhamdulillah, muna kira ga shugabanni su yi koyi da wannan, na cikin gida Zamfara da na wajen Zamfara, cewa su ƙarfafa ma tattalin arziki cikin gida. Wannan na sa mutane da yawaitar arziki da kuma mutane su samu aiki. Alhamdulillah, kuma zai ƙara ƙarfafa gwiwar matasa su ma su tsunduma cikin sha'anin aikin noma. Don noman kayan nan da aka bayar, shinkafa, masara da dawa da gero, da yawan kayan nan mai girma sanata ya zuba kuɗi ya noma, kuma shiga kasuwa ya so daga hannun manoma. Wannan kaga ba ƙaramin arziki ba ne. Yau, masha Allah, ina godiya da